أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع الأعلم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanal muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen nasiha ce zuwa ga babban malami, Malam Musa Asadu Sunna, malami a ɓangaren Izala kenan. Wannan nasiha ce ko tunatarwa nake so na masa akan maganarsa da take yawo yanzu a social media na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan yafe laifin da ke tsakanin bawa da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala yakan iya yafe wannan laifi idan ya ga dama, amma saboda shi Allah ya ce baya son azzalumi, inna Allah la yuhibbu zalimin, Allah baya bukatan zalunci, Allah baya bukatan azzalumai, shi yasa Allah ma ya ce baya son su azzalumai din. Shi kuma Allah ba azzalumi ba ne ba, Allah ba zai zalunce mu ba. Dole laifin da ke tsakaninka da Allah, Allah subhanahu wa ta'ala idan ka roke sa yakan iya gafarta maka in ka yi tuba mai kyau. Laifin da ke tsakanin bawa da bayi ɗan uwansa, shi kuma wannan dole sai idan bawan ya nemi yafiyan waɗannan mutane sun yafe masa. Allah yakan yafe maka laifin da ke tsakaninka da shi ne. Laifin da ke tsakanin ka da bayi kuma dole wannan laifin sai idan bayi sun yafe maka ne kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka, dukan ku ya haɗu ya yafe muku. Idan bawa ya maka laifi, ya ce ya nemi yafiyanka, baka yafe mishi ba, kashe kai ba za ka yafe mishi ba, to nan Allah zai yafe masa. Idan kuma bawa ya nemi yafiyanka, kashe ka yafe masa, Allah sai ya yafe muku gaba ɗayanku kuma ya ainihin ninninka muku ladanku. Amma yanzu ni sai ga kamar Musa Asadu Sunna ya ɗauki wani man ya kaman kiyayyarsa tsakaninsa da ɗan Shi'a ne, inda suka ce su ba za su yafe ma Buhari ba, yake ga ce yake musu raddin cewa ko su yafe ko kar su yafe, Allah dai ya gafarta masa. Lallai ni ma ina da fahimtar cewa idan har mutum ka masa laifi, ya maka laifi, misali mutum ne ya maka laifi, sai ya ce wane yafe min laifi na, don Allah kai haƙuri ka yafe mini, sai ya ce shi ba zai yafe maka ba. To wannan gaskiya kuskure ne. To fa idan ya ce ba zai yafe ɗin nan ba, malamai suke cewa Allah zai gafarta maka, shi kuma dai haɗu da fushin Ubangiji, saboda shi ma yana ma Allah laifi kuma ya roki Allah, Allah ya fi masa. Ya san abun da Allah baya so kuma sai ya yi da gangan, kuma ya san Allah baya so kuma sai ya zo ya ce Allah ya gafarta mini. Allah kuma gafurur rahim ne, Allah kuma sai ya gafarta mishi. Amma ta yaya mutum da ya maka laifi ya ce wane yafe min, ka ce kai ba za ka yafe ba? Kai abubuwa nawa kama Allah? Allah ce kada ka kalli mata sama da sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, amma da kalli sama da sau huɗu. Allah ce kada ka yi gulma, ka yi gulma. Allah ce kada ka yi zina, ka yi zina. Allah ce kada ka yi munafurci, ka yi munafurci. Allah ce ka yi sallah kan lokaci, ba ka yi kan lokaci ba. Ha? Allah ce kada ka zage musulmi, ka zaga. Kai laifi nawa kama Allah? Kai kana son Allah ya gafarta maka laifin da ke tsakaninka shi, sai kuma laifin da kai tsakaninka da bawa ya nemi yafiya, ka ce kai ba za ka yafe ba. Wannan kuskure ce gaskiya, wannan kuskure ce babba, kuma jahilci ne mafi yawa ma yake cewa ni wane ba zan yafe masa ba. Ai ma alhamdulillah, tunda har Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon neman yafiyanku, to wannan yana daga cikin alamun cewa ya samu nasara a rayuwarsa. Idan kun yafe masa ma yayi nasara, idan ba ku yafe masa ma yayi nasara, saboda ya nemi yafiyanku, kun ce ba za ku yafe ba. Wannan ba hujja ba ne, saboda gaskiyar magana shi fa shugaba bai isa ya bai da ikon tunkuɗe muku sharri, bai da ikon kuma kawo muku alkhairi, sai dai shi sababi ne na kawo waɗannan abubuwa. To idan Allah bai so ku da alkhairin ba, shin yakan iya dawo sababi? Idan Allah ya so ku da sharri, shin Allah, idan Allah ya so ku da sharri, Yana da ikon tunkuɗe wannan sharri? Bai da ikon tunkuɗe sharri, tunda Allah ne ya so ganin ku haka. Allah ne ya so ganin ku da rashin cin abinci, Allah ne ya so ganin ku da masifa ta kidnapping ko ɗan bandit. Wannan duka Allah ne ya riga da ya hukunta su, ya kaddara, wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'a. To babu yadda shugaba ya isa ya kawar da waɗannan abubuwa da Allah ya zantar da su. Idan har ka yana da imani, aka ce maka ka yi imani da Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, ko ka yi imani da mala'ikun Allah, da me, da kaddara sharri ko alkhairi. To idan har kai musulmi ne, dole kuma Allah dai jarrabe ka. Akwai jarabawa ta Ubangiji, Allah dai jarrabe ka. To idan har ka yadda Allah dai jarrabe ka, to me kuma na jingina ma wani abun da bai da ikonsa? Abun da bai da ikonsa. Mu daina ɗaura ma mutane lai abun da ba ikonsu ba ne ba. Da Allah ya so ganin mu cikin walwala da kwanciyar hankali da menene, da Allah ya mana hanya na me? Da Allah ya mana hanya na tabbatuwan zaman lafiya da wanzuwan abinci, kowa ya ci ya sha, ya wadata kaman mulkin shekarun baya. To amma komi dole, duniyan nan fa up and down ne, yau ka ji daɗi, gobe ka sha wahala, yau ka ji daɗi, gobe ka sha wahala, haka duniyan take tafiya. To amma mutane sai su ɗauki laifi suna ɗora ma shugabanni. Shugabannin nan fa ka ji, lalle Allah ya umurce su da su kyautata wa mutanensu, su ma mutanensu adalci. Amma fa ka sani, sai da yaddan Allah. Sai da yaddan Allah ne wannan adalcin dai yiwu. Sai da yaddan Allah ne wannan zaluncin dai yiwu. Idan Allah bai yadda ba, shugaba bai isa ya zalunce mu ba. Idan Allah bai yadda ba, shugaba ba zai tausaya mana ba. Dole sai da yaddan Allah. To mu sani, duk abin da ba mu samu ba, Allah ne bai so ba. Wannan shine asalin tauhidi. Idan har muna da wani tauhidi mu masu, to mu yadda da dukkan wani abu daga Allah ne. Babu abin da mutum ya isa ya mana. Babu abin da mutum ya isa ya mana. Mu yadda komai daga Allah ne. To shugaba idan yana kan hanya marasa kyau, wajibi ne a masa nasiha, wajibi ne kuma a masa me? A masa faɗa. Duk mutum da da gangan, akwai masu yin abu da gangan, shugaba ne da gangan ya kuntata muku, shugaba ne da gangan ya zalunce ku, shugaba ne da gangan ya illata ku, to shi ma wannan akwai azabarsa. Allah ba zai bar sa haka ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba azzalumi ba ne ba. Idan har shugaba ya zalunce ku da gangan, da gangan fa ya zalunce ku, to Allah kuma dai muku me? Dai muku sakayya tsakanin ku da shi. Idan shugaba ya tausaya muku, Allah dai tausaya mishi. Idan shugaba ya kuntata muku, Allah zai kuntata mishi. Idan shugaba wato ya tausaya muku, Allah zai tausaya mishi. Idan kuma ya kuntata muku, kuma ya dinga muku karya da kaza da kaza. Mu duba wannan hadisi tukunna yanzu. Ga hadisi. Wannan hadisi yana cikin Sahihul, yana cikin Bukhari, hadisi na wato 6731, yana cikin Muslim hadisi na 142. Annabi Muhammad yake ce mana, idan shugaba ya dinga ma mutanensa alkawari na karya har ya mutu, yana cutar da waɗannan mutane, yana ma mutane karya, yana zaluntansu kuma da gangan ya sani, Annabi ya ce Allah dai haranta masa aljanna. Ma min abdin yastari'una Allah ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashshun li ra'iyatiha illa arhama Allahu alaihi aljanna. Duk shugaba da ya zo ya dinga ma mutanensa ƙarya, dan muku abu kaza, dan kawo muku abu kaza, dan ba ku zaman lafiya, dan kawo muku sauƙin rayuwa, dan muku kaza da kaza, kuma a cikin zuciyarsa ƙarya yake, ya san ba yi dai ba, kuma har ya mutu akan wannan ƙaryan yake. To lalle wannan shugaba idan ya mutu akan wannan ƙadami, ya mutu akan wannan akida, ya mutu akan wannan ra'ayi, lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai haranta masa aljanna. Allah zai haranta masa me? Aljanna. To haka shugabanni, ku yi adalci. Kada ku dinga zalunci, zalunci ba abu mai kyau ba. Ku cika alkawarin da kuka ɗauka. Duk wata alkawari, wane zan muku abu kaza, to wajibi ne ku cika wannan alkawarin, saboda alkawari daga siffofin Ubangiji ne.
Allah ce inna wa'adallahi haqqun, lalle alkawarin Allah gaskiya ne, kuma duk mutum da ya ɗauki alkawari to ya ɗauki wata siffa ta Allah. To kuma yana ga mutum ya cika wannan alkawari. Cika wannan alkawari. Idan ka ɗauki alkawari baka cika ba, muddin ka mutu da alkawarin mutane akan wuyanka, to zahiri da ka haɗu da fushin wa? Fushin Ubangiji. Don haka shugabanni da Allah ya baku ikon wakiltar mutane, yana da kyau kuma mutane adalci, ku cika musu alkawarinsu, ku samu ku kuɓuta gaban Ubangiji. Duk shugaba da bai cika alkawarinsa da ya ɗauka wa mutane ba, to ma dama ya mutu akan wannan, muddin bai ainihin nemi yafiyan mutane ba, bai nemi wato yafiyansu ba, ya mutu a haka, to wallahi tallahi abun da ya raba sa da wutan jahannama shine mutuwa. Ga wani hadisi nan, Annabi ke cewa duk shugaba da ya tausaya wa al'ummarsa, Allah ya tausaya mishi. Duk kuma shugaban da ya kuntata wa al'umman Annabi, Allah ya kuntata mishi. Shi ma hadisin yana nan cikin Muslim, ga hadisin nan. Hadisin yana cikin Muslim. Hadisin yana cikin Muslim. Hadisi na 1828, rawahu Muslim ko? Annabi ke cewa duk mutum, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashaqqu alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'a farafaqa bihi farafaqu. Duk mutum da ya kuntata ma al'umma na, ya Allah ka kuntata mishi. Duk mutum da ya tausaya ma al'umma na, ya Allah ka tausaya mishi. To daga idan Allah ya baka shugabanci, to ka tausaya ma al'umman da kake shugabanta. Ka tausaya mata, Allah sai ya tausaya maka. Ka mata jin kai, ka mata rahama, Allah sai ya maka rahama. Idan ka kuntata mata fa, addu'an annabin nan zai tabbata a kanka. Addu'an annabin nan zai tabbata a kanka. Allah dai kama ka da rashin kyautata wa al'umma da kai.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala zai kuntata maka. Idan ka tausaya musu kuma, Allah dai tausaya maka.
Yana karatu.
To daga shugabanni, idan Allah ya baka shugabanci, ku tausaya ma waɗanda kuke wakilta, ku ji kansu, sa'annan kuma ku musu adalci, ku cika alkawarin da kuka ɗauka, saboda ku kuɓuta daga fushin Ubangiji. Muddin kuka ɗauki alkawari ba ku cika ba, to wallahi Allah ba zai bar ku ba. Allah kuma ba zai tausaya muku ba, saboda ita shugabanci wato abu ne wanda yake da girman gaske. To amma mu sani talakawa, idan har mutum ya fito ya ce mu yafe masa, to yafiyan shine abun da ya fi alkhairi. Yafiyan shine abun da ya fi me? Ya fi alkhairi. A yafe ɗin shine abun da ya fi me? Ya fi alkhairi. Ga wani hadisi nan, Malam Musa Asadus Sunna, wadda Annabi ke cewa akwai wasu mutane daga cikin shugabanni wanda ba su bin, da hadisin nan, hadisin shi ma Muslim ne, hadisi na 1847, wanda Annabi ke cewa lallai akwai wasu mutane da su zo bayan Annabi Muhammad su yi shugabanci, amma ba su kan shari'an Annabi, ba su kan sunnan Annabi, kuma akwai wasu mutane zukatansu kaman zukatan shaidanu ne cikin al'umma. Sai yake cewa, qultu kaifa asna'a ya Rasulullah in adraktu zalika, shin ya dan yi ne idan na riski wannan mulki? Sai Annabi ke ce masa, ka musu biyayya, saboda ko da za su ɗauki bulala su dinga zana dukan da su dinga zane bayan ka, to kai dai ka musu biyayya, saboda ba a tawaye da shugabanni, ba a zagin shugabanni, ba a kuma kaskanta su, ba a fitowa mimbari a zage su, wannan duk bai dace ba. Amma na kada ka kasance daga cikin mutane waɗanda zukatansu kaman zukatan shaidanu. Eh, kar ka kasance irin waɗannan mutane wanda zukatansu kaman zukatan ba shaidanu. Wannan ba daidai ba ne ba. Shugaba idan bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba, bai bi sunnan ma'aiki ba, bai bi karantarwar ma'aiki ba, to guje masa shine abin da yafi alkhairi, ba a tarayya da shi. To amma kuma yana da kyau amma mutum uzuri idan har ya nemi uzurin. Eh, idan har mutum ya nemi uzuri, to yana da kyau a masa uzuri. Rashin cewa ba a yafe masa ba, wannan ba hujja ba ne ba. Yanzu shi kan Allah ya gafarta mishi, tunda dai har ya fito ya nemi yafiyan mu, to gaskiya abin da yafi dacewa shine mu yafe masa, shine abin da yafi me, yafi alkhairi.
Duk mutum da zai ɗauki dukiyan mutane, dukiyan al'umma, ya handame ta, ya shita, wannan dai haɗu da fushin Ubangiji. Wannan dai haɗu da fushin Ubangiji, shi ma ga nan hadisi akai. Inna rajulun yatakawwabuna fil ma'alillahi bi ghairi haqqin falahu nara yawmal qiyamati. Duk mutum, Bukhari hadisi na 3118, duk mutum da dai wawari dukiyan mutane, dukiyan al'umma, ya mai da ita kamar dukiyanci ne, ko ya wawari dukiyar Allah ya mai da kamar ci dukiyanci ne, ko ya handame ta, to wannan mutumi sakayyanta shine wutan jahannama. Shugabanni, kada ku dinga zaluntar mutane, ku dinga wawaran dukiyar mutane fa. Wawaran dukiyar mutane hasari ne wallahi, wawaran dukiyar mutane illa ne wallahi. Da ka ci dukiyar mutum sulai ɗaya, gwamma ka kwana 3 baka ci abinci ba. Ba a ɗaukar dukiyar mutum ba da son zuciyarsa ba. Cin yadda kuke wawaran dukiyar mu, kuke ɗaukan hakkin kuɗin mu, cin da yaddan mu da amincewan mu, cin shugabanni, ministo, yan majalisu da muka tura sun da amincewan mu suka ce muku ku ɗauki dukiyar mu ku ci. Nan ma Annabi ya magana kan wata hadisin cewa duk mutum da ya ɗauki dukiyar mutane ya ci, wato ba da yaddansu ba, da ya fuskanci fushin Ubangiji. Ce ma ga hadisin nan, bari mu kawo shi. Akwai hadisi akai. Eh, akwai hadisi akai. Ku ji tsoron Allah wallahi, ku kiyaye fushin, ku kiyaye haɗuwar ku da Allah wallahi. Ku kiyaye haɗuwar ku da Allah. Ga hadisin nan: man akaza arba bi ghairi haqqin kasifa bihi yawmal qiyamati illa sab'a arbina. A wannan ma ba hadisin ba ne ba, wannan hadisi ne da ke magana kan mutane su kwashe kasan mutane, ko shugabanni ku zo ku samu gonakin mutane ko garin mutane ku kwashe, ku nuna ƙarfin iko da mulki na isa, ku kwashe wa mutane gidajensu ko filayensu. Annabi ya ce duk mutum da ya ƙwace kasan mutane, da a nisar da shi cikin kasa guda bakwai ɗin nan, ana azabtar da shi a tashin alkiyama. Me amfanin ku zo ku kwashe gonakin mutane, ku kwashe kamfanin mutane, ku kwashe gidajen mutane? Wannan duk zalunci ne na shugabanni. Hadisin da nake son kawo, duk mutum ba a ɗaukan dukiyar mutum sai da yaddansa. Duk mutum da ya ɗauki dukiyar mutum ba da yaddarsa ba, to wallahi ya ci haramun. Ita dukiyar mutum ana ɗaukansa ne da yaddan mutum. Idan mutum bai yadda ba, ba a taɓa masa me dukiyarsa, sai da yaddarsa kuma sai da amincewansa, sai ya ce na yadda ku taɓa kafin ku taɓa. Duk mutum da ya ɗauki dukiyar da ba nasa ba ya ci, to kaman fa ya ci wuta ne, wallahi ya ci wuta ne. To don haka shugabanni, muna muku kyakkyawan wato zato da kuma muna muku kuma addu'a a koyaushe, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon tausaya mana, ya ba ku ikon mana adalci, mu kuma Allah ya ba mu ikon muku biyayya. Mu dai muna muku biyayya, ku dai kun kasa sauke hakkin mu da ke kanku. Kun kasa gera mana hanya, kun kasa ba mu asibiti kyauta, kun kasa ba mu ruwan sha kyauta, kun kasa ba mu wuta kyauta, kun kasa ba mu makaranta kyauta. To wai ni na kasa gane wani hakkin talaka ne shugabannin da suka sauke. Ma sun mai da talakawa gurin samun kuɗi bayan Allah ya azurta mu da man fetur a ƙasar nan. Amma shugabanni, kuɗin man fetur ɗin da Allah ya ba mu da sauran ma'adinai bai wadace su ba, har sai sun mai da mu talakawa ma kuma ATM. Ka je asibiti, kati a ce ma 500, ka je makaranta a ce ma registration dubu kaza, ɗakin da za a kwana makarantar ma shi ma sai ka biya. Kuma wai da kuɗin kasanka ne aka gina wannan asibitin, da kuɗin kasanka ne aka gina wannan makarantar, da kuɗin kasanka ne aka gina wato wannan rijiyan na water board, kuma wai kuma da kuɗin kasankan aka gina wannan, kuma wai kuma sai ka sake biya. To ban gane ni ta ina muke moran mulkin nan ba. Ni na zauna na lissafi, ban gane inda talakan Najeriya yake cin arzikin mulki ba. Kun ce mana, idan kun ce mana yau kun sa doka, ba za mu fito ba. Kun ce mu zo mu yi zaɓe, mun je mun yi zaɓe. Kun ce kada mu yi rikici, ba mu rikicin ba. Kun ce mu zauna lafiya, mun zauna lafiya. Kun ce kada muku tawaye, ba muku tawayen ba. Amma ku kuma kun kasa sauke hakkinmu da ke kanku. Ku sauke hakkin nan mana. Sun da wannan asibiti da kuɗin man fetur mu ne aka gina wannan asibitin, to cin a je mana a mana jinya kyauta. Su likitocin da suke mana jinyan, ai da kuɗin man fetur da ake zuwa a sayar a kasuwannin duniya, da kuɗin ake cewa ake biyan su albashi. To cin a biya su ma da kuɗin nan, dole sai mun ba da kuɗin tiyata 80,000 ko 300,000?
ko 200,000. Ledar ruwa da zaka siya a kemis 700, idan ka je asibiti ana ɗaura maka ita a ₦1,000. Wannan lamarin babu tausayi, babu tausayi. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kiyaye mu. Amma dai gaskiya shugabanni, malamai kuma shugabanni da nasiha da su sauke hakkin talaka fa. Wallahi tallahi ba su sauke hakkin talaka ba, kuma talaka na da hakki a kansu. Kuma wallahi idan ba mu yafe ba, idan mun ce mu sai mun je gaban Allah mana hisabi, wallahi muna duk mutum da ya faɗi wannan yana da yanci, akwai right a kai. Saboda lokacin da ake zaluntanka, lokacin da yake da buƙata, ka nemi wannan shugaban ya ma wannan bukatan, yayi bai kaman bai ji ka ba. Ka yi korafi, ka rubuta sako, yayi kaman bai ji ba. Ka faɗa a midiya, yayi kaman bai ji ba. A huduban juma'a yayi kaman bai ji ba. Eh, yayi maka kunnen uwa shegu. Sai yanzu kuma gab da dai mutu sai ya zo ya ce maka wani yafe mini. To in ka ga dama ka yafe, in ka dama ka bari. Kai lokacin da kake bukatan ya ma agaji da yake da shi, yake da ikon maka agaji, Allah ya ba sa madakun ikon maka agaji, ya kiye maka agaji. Sai kuma yanzu ya zo mutuwa sai ya ce wani yafe mini. To wallahu alamu. Idan ka yafe, Allah dai dukan ku da yafe muku. In ka ki yafewa ma fa kana da hujja gaskiya. Wallahi in ka duba wani abu, na rantsa da Allah kana da hujja, kana da hujja, kana da hujja. Lokacin da muke ta ihu masara 80,000, a buɗe mana bodan nan saboda mu samu sauƙin abin da za mu ci, shugaban nan yake kaman bai je mu ba. Lokacin da ake ta bandits, ake ta shiga kauka, a ɗauki matan mutane, a ɗauki a je a yi zina da uwa, a yi zina da ƴa, a sa ɗa yi zina da mamansa, jika surki ya yi zina da surkinsa. Fa ana gani abun nan, shugabannin nan an kira su suka kama su ji ba. Da irin waɗannan abubuwa ba za ka taɓa gane gaskiya ba sai an je gaban Allah wannan abubuwa. Amma na dai idan mutum ya ce a yafe, a yafe ɗin. Shi ma wannan yafiyan yakan kara maka daraja da kusanci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Eh, yana da kyau a yafe mishi, a yafe masa babu laifi. Amma na abun da zafi kam, abun da shiwo, abun da shiwo, wallahi abun da shiwo, abun da shiwo sosai. Allah subhanahu wa ta'ala duk ya gafarta mana. Sa'annan kuma wannan nasiha da muka yi, Allah ya sa babban malami ya karɓi nasihar mu kuma ya ji wannan nasiha da muka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gera ayyukanmu da kurakuranmu. Allah kuma ya gafarta mana. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayin mu, masu son mu, masu mana adalci. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dija nangu kama ka zan ke daure shi.
Ka tsaya kanka kuna gama magana. Tun ɗazun fa nake jiran ka kuma ka gama